الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Talata, 17 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Jun, shine watan shida ko, a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, muna karatu cikin suratul Juma'a, inda muka tike da ƙarshen aya ta 7. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 8. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Kuma wannan shine darasin mu na uku a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ƙul, ka ce da su dai Yahudawa, domin ana magana ne akan Yahudawa. Qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Daka qul, kuma ka ce dai da su, innal mauta allazi tafirruna minhu, mutuwan nan dai da kuke guje mata, fa innahu mulaqikum, wallahi sai ta cin muku. Duk inda zaka je zaka mutu. An gane ko? Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Daka ita mutuwa tsoronta bai da wani amfani, tsoronta baya jinkirta ta, rashin tsoronta baya gaggauta ta. Zaman lafiyar ka da ita, ka yi aikin ƙwarai ku sasanta da Allah, to sai ya sauƙaƙa maka wahalhalinta, amma ba ya ɗauke maka ita ba, dan ya riga ya ci alwashi duk mai rai sai ya ɗanɗana masa mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man 'alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajha, lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Da haka kaga wannan aya ta isa a kira ta da suna ayatul imtihan, ayar da take tantancewa, take rabe tsakanin tsaba da tsakuwa, tsakanin zare da abawa, na masoyan Allah ƙwarai da masu da'awar san Allah. Yahudawa sun cika baki, sun yi surutu akan cewa su ne masoyan Allah na ƙwarai, su ne waliyan Allah na ƙwarai, su Allah yake so, kai har ma sai da suka ce su ƴaƴan Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Sai Allah ya raba gaddama: inda gaske kuna son Allah, inda gaske ku ne masoyan Allah na gaske, inda gaske ma din yadda kuke cewa ku ƴaƴan Allah ne, inda gaske ne ma ku ba za ku shiga wuta ba, lan tamassana nar illa ayyaman ma'duda, qulu kunu hudan aw nasara tahtadu, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nas. Duk wannan cika bakin, fatamannawul maut, domin duk burin masoyi ya riski masoyinsa. Da haka Allah subhanahu wataala ya tozarta su, ya kunyata su, ya fallashe su, ya nuna ƙaryarsu a fili. Yanzu duk wanda ya karanta waɗannan ayoyin da makamantansu, ba wani Bayahudi da zai zo ya zare masa ido ko ya cika masa baki ya ce shi wai masoyin Allah ne. Inda gaske ne, ka yi burin ku haɗu mana. Kuma mun karanta a hadisi a makon da ya wuce, manzo Allah ya ce da sun yi da yau babu Yahude ko ɗaya. Ko da wasa su ce mun yarda to mu mutum, wallahi duka sai Allah ya kwashe su. Ina fata an gane. To sannan a lokaci guda, duk da ayat tana magana ne akan Yahudawa, amma ka'idar da muka sani, al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususi sabab. Tare da cewa da Yahudawa ake, amma magana ta shafi kowa da kowa, ta shafi kowa da kowa. Ma'ana kai kanka ka sani cewa na daga cikin alamar da take nuna kai ɗin da gaske masoyin Allah ne, ba ka kyamatar ku game da Allah, ba ka kyamatar ku game da Allah.
Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Hadisin Aisha, manzon Allah ya ce duk wanda yake son gamuwa da Allah, Allah ma zai so su gamu. Duk wanda baya son ya gamu da Allah, Allah ma ba zai so su gamu ba. Aisha sai ta ce da Annabi, to ai ko an haka ne mun shiga uku, duk muna tsoron mutuwa, saboda duk mai rai ai baya son ya mutu. Sai Annabi ya ce ba haka ake nufi ba. Shi duk mumini idan mutuwarsa ta zo, duk alamomin rahama ana nuna masa. To da zarar an nuna masa wannan alamomin rahama, tsoron mutuwa sai fita daga ransa, fargabar sai ta kauce, sai ta Allah Allah ma ina ma ya mutu yanzu. Shi yasa manzo Allah ya ce idan gawa ta mutumin kirki ce aka ɗauke ta, dan ba kwa ji ne abin da yake cewa qaddimuni qaddimuni, kuyi sauri ni ku kai ni, kuyi sauri ni ku kai ni. To amma idan mutumin banza ne, in mutuwarsa ta zo, to duk alamomin bala'i da azaba za a nuna masa, kuma bai isa ya gaya kowa ba. To a wannan lokacin zai fi kowane lokaci kin mutuwa. Shi kuma a lokacin Allah madaukakin sarki zai kishi kin ƙarshe, wal iyazu billah. Kuma dole gamuwar ta zama tilas sai an yi ta. Shine aya tace innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Duk waɗanda suka ce mu Ubangijinmu shine Allah, to a yayin mutuwar su mala'iku suna zuwa su sauka gare su dan su ɗauke musu damuwa da takaici da baƙin ciki, su kwantar musu da hankali. Suna cewa da su Allah takhafu, kar ku tsorata, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, duk abin da za ku bari a duniya Allah zai ninka muku. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mu muka yi ta gwagwarmaya da ku a rayuwar duniya, ba ku sani ba ne. A gaba gare ku akwai mala'iku, gefen ku na dama akwai mala'iku, hagun ku akwai mala'iku, duk ba ku sani ba. Da haka ranar za su bayyana su ce mu ne muka kasance tare da ku a rayuwar duniya da umarnin Allah, mu ba ku tsaro, mu ba ku kariya, wani shaidani ya zo zai bangaje ku, mu ingije shi, ku ba kuma sani ba. Walakum wa fil akhirah, to haka kuma wannan kawancen tsakanin mu da ku zai dore har a lahira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuma duk abin da kuke so za ku samu a duniya. Ko kai waye baka isa ka samu duk abin da kake so ba, ko kai waye. Ka faɗi duk matsayin da ɗan adam yake iya takawa a duniya, bai isa ya huce takaici a kansa ba. Wani abun kana so ba za ka samu ba, saboda ɗabi'ar duniya kenan. Wani abun kana so ya fi ƙarfinka, wani abun kana da kuɗin siyar shi kuma babu shi. Amma a lahira ce duk abin da kake so a duk lokacin da kake so za ka samu. Ina ma za a haɗa tsakanin duniya da lahira? Ai ba haɗi ko? To da ka kai ma sai ka rinka gwada kanka. Kamar yadda na faɗa, ƙoƙarin kyautata alaƙa da Allah shi yake cire wa mutum tsoron me? Mutuwa da fargabarta. Baka da wani damuwarta, koyaushe ta zo fa lillahi alhamdu. Daman dai an san ko ba daɗe ko ba jima za ta zo. Kullu atin qarib, duk abin da zai zo kamar ya zo ne. Innal manuna hiya sabilu faman yakul lam yantahijhu bi nahjihi faka anqadi. Haka mai daliya ya ce inna manuna, mutuwa da kuke gani, hiya sabil, tafarkin kowa ce. Faman yakun lam yantahijhu bi nahjihi, wanda ma bai kama hanyar ta ba, faka anqadi, kamar ya kai kansa ne. Domin ita ba a saɓani da ita. Ɗan aiken da ba a saɓani da shi shine ɗan aiken mutuwa. Ɗan aiken da baka zuwa, baya zuwa a ce baka nan. Ɗan aiken da baya zuwa ya tambayi ina kake, shi duk inda kake ya sani. Ko ka taɓa ganin wani kafin a yi mutuwa da shi sai da aka yi sallama da shi? Ko a ƙarƙashin gado kake yana nan, tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafi ko a zaune. Ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makangara ne ai da lamaruzu bai wuce ba. Ta cira sama ta baɗaɗo, ta bugo shaho ya faɗo, a ruwa ta farma kwaɗo, ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo ba ta ƙyale sari da kurkudu ba. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki ba ta bar bankun mara kwabo ba. Dobi Fir'auna wai shi mai ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ma ta bi shi, bai haye ba ta maƙare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. To sannan a lokaci guda ayar tana nuna mana mu zama jarumai, kada mu zama matsorata. Duk wanda zai maka wata barazana da mutuwa ƙarya yake yi, ƙarya yake, abin da shi bai fi ƙarfi ba.
Dan me zai maka barazana? Raina maka hankali yayi, raina maka hankali yayi. Mutuwar ɗan adam Allah bai sa ta a hannun kowa ba, ko kai da kake da ran baka isa ka kashe kanka ba yanzu. Domin ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Ba wata rai da ta isa ta mutu sai da izinin mu. Rubutaccen lokaci muka ɗauka wa kowa. Baka gani ba mutum nawa ne ya sha guba dan ya kashe kansa kuma bai mutum ba? Sai dai a je a ɗuɗɗura masa madara da manja ya tashi, sai kuma ya jira sai lokaci yayi. Nawa ne mutumin da ya faɗo daga sama, sai dai ya karye, ya fasa kai, ya yi kaza, amma mai ran bai ga damar karɓar kayansa ba. Kaga mutuwa babu wani wanda zai wani barazana da ita. Mutuwa a hannun Allah take, arziki a hannun Allah yake. Allah shine mai azurtawa, shine wanda ya so ya talauta ka zai talauta ka, shine wanda in duk duniya gatan ka ce za ta yi maka arziki, in bai yadda ba ba zai ba, kuma ba zai faru ba. Duk duniya ta taru ta kashe Annabi Ibrahim, amma Allah da ya yi shi ya hana. Ubangiji ya ce wa aradu bihi kaidan, duk sun nufe shi da makirci, faja'alnahumul akhsarina, muka sa su suka yi asara, shi kuma shi ya zama wina. Wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Shi yasa zaka ga annabawa ba wai tsageranci ba ne, sunnar ce dan su tabbatar da tauhidi a zukatan mutane. Sukan ce da arnan su, duk in kun isa ku yi mana abin da za ku yi mana, ku gani. Watlu alaihim naba'a nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llah fa alayhi fa ala allahi tawakkal fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunzirun. Duk in kuna ganin za ku yi abin da za ku yi, ku je ku yi. Yo ba annaba ba, muminan da suka samu tarbiya a hannun annaba ma ba a yi musu barazana, ba a yi musu barazana. Kaga saharatu fir'aun, yanzu nan suka gama tsafi, yanzu nan suka tuba suka zama mumine, amma ka kalli barazanar da fir'aun ya musu. Qala amantum lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fala sawfa ta'lamun fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi juzu'in nakhl wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. A ƙarshe me suka ce da shi? Faqdi ma anta qadi innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya. Yi duk abin da zaka yi, ba dai duniya bace, kwana nawa ce? To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mala ya ce fal fa'u, fa'un nan ta fa innahu mulaqikum dakhilatun lima tadammanahu al-ismu, tana shiga ne cikin abin da suna ya kunsa min ma'anar sharɗi, na ma'anar sharadi. Ma'ana ka ce da su in dai da gaske ku masoyan Allah ne, in dai da gaske ku kuna jin kun fi kowa a wajen Allah, to ku sani mutuwa da kuke guje mata dai babu makawa sai ta cin muku. Kuma in kun isa ku yi burinta yanzu ku gani in bata cin muku ba, kuma ko ba ku yi burinta yanzu ba, to lokacin da Allah ya ɗiban muku in yayi sai lokacin ya ɗauke ku, a sai lokacin ya cin muku. Da haka kalmar fa innahu mulaqikum malace dakhilatun lima tadammanahu al-ismu min ma'na shart. An gane ko? Mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaib, sannan ku sani za a maida ku zuwa ga masanin gaibu. Masanin gaibu shine Allah, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. An gane ko? Da haka wannan ayar ma ta tabbatar da cewa Allah shine kadai masanin gaibu, duk wanda ba shi ba bai san gaibu ba, annabawa ba su san gaibu ba, sai abin da Allah ya so ya sanar da su sai ya sanar da su, kuma da zarar ya sanar da su to yanzu sunan abin ba gaibu ba, domin shi ka'idar gaibu shine abin da ba wanda ya san shi sai Allah. Bahaushe ma a fasahar zancensa ya ce sanin gaibu sai Allah, ba aya ba hadisi, amma ya yarda sanin gaibu sai Allah bisa ga fidira. Amma yau kai ka zo da sunan malinta ai ta da jijiyar wuya da kai, ai annabi ya san gaibu, saboda kana so tafiya ta tafiya ka ce shehun kama ya sani, ai shi ma jikansa ne, ai shi ma ya dosana daga nan. To mun gane wayan ƙarya ne, ƙarya ne. Annabi bai san gaibu ba, cewa bai san gaibu ba bai rage shi da komai ta fuskar daraja ba. Da aka ce bai san gaibu ba ana nufin shi ba Allah ba ne, domin in ka ce ya san gaibu to ka daidaita shi da Allah. Allah kuma ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su.
A hadisin Rubayya bintu Mu'awwidh cikin Sahih al-Bukhari, mai waƙa ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fil ghadi, ga annabin Allah tare da mu wanda ya san abin da zai faru gobe. Sai Allah ya ce la, sai manzo Allah ya ce a a, karki sake faɗar haza, da'i haza, cire wannan kalmar da kika faɗa a cikin waƙa. Wa quli billazi kunti taqulina, ci gaba da faɗar abin da kike faɗa a da, la ya'lamu ma fil ghadi illa Allah, ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan su ne mafatihul ghaib guda biyar da Allah ya dunkule a ayar An'am ko Ma'ida, ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce mafatihul ghaibi khamsun, mabudan gaibin da Allah ya faɗa ba wanda ya san su sai shi, biyar ne. Sai karanto wannan aya ta ƙarshen suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmu sa'ati, har izuwa ƙarshe. To da haka Allah ya ce thumma turadduna ila alimil ghaibi, kuma za a maishe ku zuwa ga masanin gaibu. To idan mutane suka mutu, wajen annabi ake mai da su? To an ce wajen masanin gaibu za a mai da mu, wajen wa ake mai da mutane? Wajen Allah. Da haka wannan ya tabbatar maka da masanin gaibu shine wa? Allah. Thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Sannan ku sani makomar ku zuwa ga Ubangijinku ne. Anan ya faɗi sifa alimul ghaib, a can ya faɗi suna rabbikum. Thumma ila rabbikum marji'ukum. An gane ko? Masanin gaibu wa shahadati da kuma fayyace. In aka ce gaibu abin da yake a ɓoye, amma in aka ce shahada abin da yake a ɓoye. To shi Allah masanin dubbi ne, alimul ghaibi wa shahadatil kabirul muta'al, masanin abin da ke ɓoye, masanin abin da ke sarari, alkabiru mai girma, almuta'al mai ji da isa, subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce asiru wal alaniya, abin nufi abin da ke ɓoye da abin da ya fito sarari, shi Allah duk masanin sa ne. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. An gane ko? Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Ubangiji ya ce fa yunabbi'ukum, kuma Allah zai baku labari bima kuntum ta'maluna, da duk abin da kuka kasance kuna aikata a ranar lahira. Cewa zai baku labari, abin nufi zai baku labari dan ya kafa muku hujja kuma ya muku hukunci. Domin ba kawai labari irin na shafa labari shuni ba, kawai ka ji ka tashi, a'a, Allah zai gaya maka duk abin da kai, kuma a cikin abin da ya gaya man zai fitan maka da na daidai, sannan zai fitan maka da na kuskure, sannan kuma zai zo ya maka hukunci. Na daidan ka samu lada, na zunubin in bai yafe maka ba ya maka hukunci, ya maka uquba. Walillahi ma fi samawati wa fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Allah ya ce mulkin sama da ƙasa dinnawa ne, kuma na yi hakan ne dan in saka wa waɗanda suka yi mummunan aiki da abin da suka aikata, wanda kuma suka yi kyakkyawa in musu sakamako da mafi kyawun sakamako. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Malam ya ce lamma bayyana Allah, bayan Allah ya gama bayani, anna dhullal Yahudi, kaskancin Yahudawa ya samu ne, huwa bi tarki al'amali, sakamakon kin yin aiki, bima unzila ilaihim, da abin da aka saukar musu, min alkitabi, na littafin su na at-taura, wa hummiluhu, kuma aka dora musu ɗawainiyar aiki da shi, wa lam yahmiluhu, amma suka ki su ɗauka. To bayan Allah ya gama wannan bayanin cikin ayoyin da suka gabata, nabbahal muslimina, sai Allah zai ja hankalin musulmi tare da yi musu faɗakarwa, bin nida'i, ta hanyar kira, wa amarahum, kuma ya umarci musulmi, bil amali, da cewa su kuma su yi aiki, dan kada irin abin da ya samu Yahudawa su ma ya same su. Wa min zalika, na daga cikin irin wannan kira da Allah ya yi da kuma irin wannan aiki da idan mutum yayi zai zama ya bambanta da Yahudawa cikin musulmi, ahammiyatu salati, shine bawa sallah muhimmanci, yawmal juma'ati, a ranar juma'a, ma'ana sallah irin ta juma'a kenan. Faqala, sai Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan nida'un khasun, kira ne keɓantaccen kira, Domin idan aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, to sai mumini kadai, sabanin ya ayyuhan nasu, kowa da kowa. Amma ya ayyuhal ladzina amanu, wannan kira ne ke bantacce. Shi yasa kamar yadda mun sha faɗa, Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, kar kai gaggawar tafiya. Ka'idar ɗayan biyu ce, ka sani da kai ake dai da farko, sannan imma khairun tu'maru bihi wa imma sharrun tunha anhu. Duk inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to ɗayan biyu ne, ko umarni ne na ayi dan a tsira, ko hani ne na a bari shi ma dan a tsira a zauna lafiya. Da haka kaga duk mai imani wanda yake fahimtar zancen Qur'ani, lokacin da ake karatu in ya ji ya ayyuhal ladzina amanu, sai ya rage gudu, sai ya rage sauri, sai ya kasa kunne ya ji wani umarni ne zai zo dan ya bi, wani hani ne zai zo dan ya bari. Da haka wannan kuma yana daɗa tabbatar mana da shar sallah ba ta yiwa sai an cika sharaɗin farko, shine na me? Imani. Imani. Allah baya karɓar sallah sai ga masu imani, dan su ya kira ma ya ce su yi. Kafin kai sallah Allah ya karɓa sai ka zama me? Mumini. Sai ka zama mumini, ma'ana sai ka zama musulmi. To da haka Allah ya ce idza nudiya lis-salati, in dai aka yi kira na sallah, min yawmil jum'ati, a ranar juma'a. Malai ce bi ma'ana fi, min a nan ma'anar ta fi, domin da min da fi duk huruful jarri ne, wa huruful jarri yanubu ba'daha an ba'din. Da haka a madadin idza nudiya lis-salati fi yawmil juma'a sai aka ce min yawmil juma'a, amma fasarar ba za ta fito ba sai ka sa me? Fi yawmil juma'a. To amma dan a nuna maka, a fa'idantar da kai fa'ida lugawiyya, sai aka cire fi din wacce ita zaka fi sani, sai aka kawo maka min din liya dulla alal jawaz, dan a nuna maka in an yi hakan ma yayi daidai. Innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani, ay yakhruna alal azqan. To sai aka kawo lamun a madadin ala, da lamun da ala dukkanin su huruful jarri ne, wa huruful jarri yanubu ba'daha an ba'din. A amintum man fis sama'i ay yakhsifa bikum al arda fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i ay yursila alaikum hasiba fa sata'lamuna kayfa nadhir. Kaga fifi a nan ala ake nufi. A amintum man ala sama'i, ba man fis sama'i ba, domin Allah ba a cikin samai yake ba, a saman sammai yake subhanahu wata'ala. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'a. Kalmar nudiya, in aka yi kira, kaga ya tabbatar da cewa ana yi wa sallar juma'a kira. To amma a cikin suratul juma'a ne ba a faɗi yadda kiran yake ba, ta aka in an yi kira to ya kiran yake? Kuma tun daga Fatiha zuwa Nasu ba inda zaka ga kiran sallah, amma Qur'ani kuma ya ce ana kiran sallah, ya tabbatarwa da sallar juma'a, ya tabbatarwa da sauran salloli. An gane ko? Wa idza nadaitum ila salati takhadhuha huzwan wa la'iba. Idan aka kira ku zuwa sallah sai ku riƙe ta a bar izgili, a bar yiwa wargi. Kaga nan sallah ana nufin sauran salloli, amma nan juma'a an nassanta ta juma'a. Da haka da nassin Qur'ani ana kiran sallah na juma'a, ana kiran sallah na sauran salloli. To amma ina lafazin yake? Yaya za a yi a kiran sallah? Yaya ake yin kiran sallar? Wa zai yi, namiji ko mace? Da yaya zai yi? Wannan kuma sai an koma zuwa ga wanda Allah ya ɗora wa bayanin Qur'ani, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Sunna ita za ta nuna maka yadda ake kiran sallah. To ina mai cewa shi ba ruwansa da hadisai, Qur'ani kadai? Ya ake kake kiran sallah ko baka yi? In kuma baka yi, kenan baka aiki da waɗannan ayoyin. Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati, an gane ko? Wa idza nadaitum ila salati takadhuha huzwan wa la'iba. To daka dai Qur'ani ba zai isu ba wajen a fahimci saƙon Allah har sai an haɗa da mai bayanin Qur'anin, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar sunnoninsa, ta hanyar hadisansa ingatattu. Domin Qur'ani ne ya ce wa anzalna ilayka wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata. Allah ya saukar maka da littafi, ya saukar maka da hikima. Ma'ana hikima shine azancin bayanin littafin, ko dai a aikace ko a magance ko kuma a yi ya tabbatar, wanda shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Malai ce bi dhammati fil mimi, an karanta jumu'a da yin damma akan mimun, wa quri'a bis sukuni, kuma an karanta da sukunin mim, a ce jum'a, jum'a ko jumu'a, an gane ko? Alal asli, bisa ga asali. Inna ma summiya yawmul jum'ati, wa an kira ranan ne da ranar juma'a. Juma'a ana nufin tattaruwa, Lijtima'in nasi fihi, saboda mutane suna tattaruwa a wannan wuni, lissalati, dan yin sallah. Wa kanatil arabu tusammihi al-aruba. Larabawa kafin zuwan musulunci ranar suna kiranta yawmul arubati, ranar aruba. An gane ko? Amma musulunci shi ya zo da sunan yawmul jumu'ati, lijtima'in nasi lissalatil jumu'ati. Wa qila, a wani kaulin an ce min ɗin nan da aka ce min yawmil jumu'ati ala babiha, tana nan akan asalinta, li bayani tab'idi, dan a nuna shashi, don ba duka wunin ake kiran sallar ba, wani ɓangare ne na wunin ake yin kiran a cikinsa, shine gwargwadon lokacin da za a yi sallar juma'a. To kaga ya zama min ay min ba'd yawmil juma'ati. To sannan malai ya ce idza nudiya ay hina nudiya, abin nufi lokacin da za a yi kira, min yawmil juma'ati wa huwa idul muslimin al usbu'i, ranar juma'a ita ce ranar idin musulmi na mako mako. Wa afdalul ayyami, kuma ita ce wa afdalul ayyami yawmu Arafa thumma yawmu nisfi sha'ban. Mafificiyar wunnai na shekara shine wunin Arafa, amma na sati shine juma'a. Thumma yawmu nisfi sha'ban, sannan sai ranar rabin watan sha'ban, thumma aljuma'a, sannan ranar juma'a. Wal-lailu afdalu minan nahari, sannan daren yafi wunin falala. Duk ranar da aka ce maka tana da falala, to darenta yafi wunin ta falala. Inda za a gwada tsakanin daren da wunin, to daren yafi wunin, saboda dare akwai abubuwa da yake da su na musamman na falala wanda Allah yake bance shi da shi. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfirun. An gane ko? To da kamala ya ce ranar Arfa kaga in ta shekara ce ita tafi kowace. Nisfu sha'aban ma ai sau ɗaya ne a shekara, to amma ita kuma juma'a ai duk sati take maimaituwa. Da haka juma'a ita ce tafi kowane wuni amma na sati wanda ke maimaituwa duk sati. Kamar yadda ya zo a hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce khairu yawmin tala'a fihi shams yawmul jumu'a. Wunin da yafi kowane wuni daga cikin wannan mako shine wunin ranar juma'a. Fihi khuliqa Adam, a ranar juma'a aka halicci annabi Adam. Wa fihi udkhila aljanna, a ranar juma'a aka shigar da Adamu aljanna. Wa fihi ukhrija minha, kuma a juma'ar aka fitar da shi daga aljanna. Wa fihi tiba alaihi, kuma a ranar juma'ar aka karɓi tubansa. Sannan manzo Allah ya ce wa fiha taqumu sa'a, kuma a juma'ar alkiyama za ta tashi. Da haka juma'a ta tara abubuwa da yawa. In sahhat ta'biru, ka ce annabi Adamu in a suna ne na al'ada na gargajiyar Bahaushe sunansa dan Jummai, domin wanda aka haifa juma'a ko aka yi masa shi ake kira dan Jummai. To shi Adamu duk da ba haifarsa aka yi ba, halittarsa aka yi, to amma a ranar juma'ar aka halicce shi. Kamar yadda in sahhat ta'biru, inda a ce sunan al'ada zaka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi kuma dan Liti zaka ce masa, saboda shi kuma ranar Litinin Allah ya masa komai. An tambayi annabi me yasa kake yin azumin Litinin, ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, wannan ranar a cikin ta aka haife ni. Wa fihi unzila alayya, kuma a cikin ta aka fara masa wahayi. Wa fihi usriya bi, kuma a cikin ta aka isra'i da shi. Allah ya tara masa dukkanin tagomasai a ranar Litinin. To kuma bisa ga kaddarawar Allah a ranar Litinin din kuma Allah ya karɓi rayuwarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka dai malam yana faɗar falala ta ranaku na sati da kuma na shekara. Da haka kuma ranar juma'a kamar yadda muka sani idi ne na mako-mako ga al'ummar musulmi. To da haka malam ya ce qultu, nace fadlul yawmi la yufaddilu al-amal al-matluba fihi illa bi nassin min ash-shari'i. Dan an ce maka rana kaza tana da falala, to ba yana nufin kuma kai abin da kaga dama a cikin ta zaka samu falala ba, a'a, sai abin da shari'a ta ce kayi a cikin sa. Yanzu akwai yan ɗariƙun da suke zikirin juma'a. Abin tambaya shine, mun san falalar juma'a, ga nassosin falalar juma'a, to ina kuma nassin zikirin juma'a? Ba wanda ya kai manzo Allah sanin falalar juma'a, dan shi ya kawo ta ma ko? To amma shin annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba zama ranar juma'a yana zikiri shi da sahabbansa Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali da jikokinsa Hassan da Husaini su sa kyalle su kewaya bayan la'asar? To ina ka samu wannan? Dan yanzu wani in ba a yi wannan bayanin ba sai ya fita da cewa a to ai tunda falalar juma'a ce ai ko shikenan bari mu je mu ta yi.
Dan an ce Juma'a tana da falala, ba lasisi ake baka na ka je kai ta abin da kaga dama ba. Ita shari'a ba a yi sai da nassi. Wa yaqifa inda amrihi wa nahyi, wa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi wa yas'al al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad. Haka masu zikirin amfasu ko zikirin ranar Juma'a bayan sallar su ma, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba zagi, ba duka, ba fada. Mai abin fada baya fada, sai dai ya fada. Nassi kawai za ku kawo mutane. Akwai ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tara sahabbansa da ƴaƴayensa da jikokinsa, yasa suka yi shigar kaya iri ɗaya, suka taru a wani fili, wani yana ba da zikiri, sauran suna amsawa, ko shi annabin har yana rangaji, har ya riƙe sanda, har ya rinka tsalle. To ina aka samu wannan? Babu inda aka samu wannan. Da haka tunda shari'a bata ce ba kar ka yi, shine asali. In kana so kai sai ka jira. Ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ku bi, kar ku yi kirkire kirkire, an gama muku aikin. Duk abin da yake alheri ne, Allah da ma'aiki sun gama faɗarsa. Duk abin da Allah da manzonsa ba su faɗa ba, kai sai zuciyarka take maka tunanin ai abu kaza ma alheri ne, to a tunaninka ne kake ganin alheri na, ma ba alheri ba ne, zato ne, wahami ne. Inda alherin ne da gaske, to da Allah ya faɗe shi. Inda alherin ne da gaske, to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi. Da sunan addini fa muke magana. Dan kada wani ya zo ya ce mana, a to ƴan ƙwallo ma ba suna yin ƙwallo ba ranar Juma'a, su ta maka suka addini, lada suke nema. Kawai wani ya zo ya ce mana, to ai ana taron ɗaurin aure ma ranar Juma'a, addini ne? Taron ɗaurin aure gargajiya ce, al'ada ce. Akwai mutanen da ba sa yi kuma auren su ya ɗauru, in dai ga wali ga sadaki ya isa. Amma ku ne kuka ga kuna da extra time, sai kun tara tawagan mutane tifa tifa, sai ku ta tarawa, sai ku ta tarawa. Ba addini ba ne wannan, al'ada ce. Ko mu rigiman mu da ku, da za ku cire abin da sunan addini, ba wanda zai sake muku magana. Niza za ku ce zikirin nan na bayan Juma'a da muke, mu sa kaya iri ɗaya, mu rinka ɗan exercise, training ne, indo ce, ba wanda zai sake muku magana. Shi kwa training kana da damar ka sa wa kanka ranar da kake da dama da lokacin da kake da dama da kalar jesin ka, haka ba wanda zai ce maka dan me. Amma inda rigimar take ku shigo da shi cikin addini, to a nan ne dole kun haɗa mu da aiki, sai mun yi tilawa tun daga Nasi, daga Fatiha mun zo Nasi, mu ga ina abin yake. Kun haɗa mu da aiki, sai mun ta bincika Bukhari, Muslim, Ibn Majah, Nasa'i, Tirmizi, Muwadda, duk mu bincika, Qawaidi, Ahlari, Ishmawi, har Muktasar, har Mudawwana, duk mu gani. To in ba a samu ba, a nan ne fa rigimar take. Kuma saboda shi addini da mu da ku mun yi tarayya. Amma duk abin da ba addini ba na al'ada, kowa ya ta gidansu, kowa ya ta garinsu. Wannan ba a yi wa kowa faɗa akan. Yanzu Bahaushe ba zai ce dan me Balarabe bai da wayo sai ya sa zulumbuwar riga, al'adar garinsu ce. Shi ma kuma ba zai ce maka mai almubazzari, kamar yadda haka suke gaya mana wanda ba su waye ba a cikin su, masu almubazzaranci. Yanzu riga har da wata ƴar ciki da wani babbar riga, wannan almubazzaranci ne, su haka suka ɗauka. A'a, ba almubazzaranci ba ne, al'ada ce. Haka muka gada iyayenmu da kakanninmu suna yi. A nan ba faɗa, kowa ya ta garinsu, kowa ya ta gidansu. Allah bai haɗa mu cewa sai mun yi wa juna hisabi a nan ba. To inda rigimar take, da yawan malaman bid'a sun san wannan bayanin, sun fahimce shi, amma ba sa so mabiyansu su gane. Da haka idan an zo ana maganar bid'a, sai su rinka cakuɗa da al'ada da addini. Ana maganar addini sai ya zo ya ce maka, to ai annabi ma bai ci tuwo ba. Allah wannan laqad ibtagawul fitnata min qabl wa qallabu lakal umura. Neman fitina ne, tuntuni sun sani, saboda sun san akwai yan dagajin da ba za su gane ba. Shi yanzu wani da an ce masa ai annabi ma bai ci tuwo ba, eh wallahi, shi ya ɗauka cin tuwo addini ne. A cin tuwo ba addini ba ne, al'ada ce. A yau da zan ce ba zan sake cin tuwo ba, ba wata aya da zaka hukunta ni da ita, ba wani hadisi da zaka hukunta ni da shi. Akwai wanda tunda Allah ya shi bai taba ci ba. To ai annabi ma bai magana da makirfon ba, to waye ce maka addini ne? Yanzu in na watsar da wannan makirfon din na ci gaba da magana ta haka, akwai laifi? Allah ne ya kawo min sauƙi dan in isar da sako cikin sauƙi. A zamanin annabi da sahabbai da tabi'ai da babu makirfon, wahalan magana ake sha. In annabi ya faɗa, sai wani ya faɗa, sai wancan ya faɗa, da haka sai an kai. Amma yanzu duk an hutar da ku, babu maganar in ce Kaza, a ce malam ya ce, malam ya ce, ya ce, malam ya ce, har sai an kai. Ƴar ƙaramar waya Allah ya sauƙaƙar mana, sai ta isar da saƙon, na kusa ya ji, na nesa ma ya ji. Haka ita ba addini ba ce, wani sauƙi ne na rayuwa. Kuma yadda za mu baka amsa, da a ce annabi ya riski zamanin lasufika sai ya ƙi amfani da ita, to shine kake da hujja. Ai a zamaninsa baya na, baka cewa bai yi abu ba alhalin babu a lokacinsa. Annabi bai hau jirgi ba, ai a zamaninsa ba jirgi. Amma abin da zai nuna maka da annabi yana nan zai hau jirgi, ai ya hau jaki, ai ya hau doki, ai ya hau alfadari, ya waɗannan duk a madadin me? A madadin jirgi, a madadin mota, a madadin keke, a madadin babur, kayan sufuri ne. Amma haka za a zo a yi ta cakuɗa wa mutane maganganu saboda a ribaci kwakwalan waɗanda ba su da ilimi, a ribaci kwakwalan waɗanda an san tunaninsu gajeren tunani ne. To amma sai dai kyakkyawan zaton da za ka yi musu, Allah suke so, manzan Allah suke so, sai dai sun faɗa mummunan hannu, sun faɗa mugun hannu. To muna fata Allah ya kwato su, muna fata Allah ya ganar da su. Su ma masu batarwar ba mai musu fatan su mutu akan haka, muna musu fatan Allah ya ganar da su, muna musu fatan Allah ya shiryar da su. Idan suna ganin sai da wannan yawan mabiyan suke samun kuɗin cefane, Allah ya buɗa musu wata hanyar samun, ba sai wannan ba. Ko ba haka ba, su tafi su yi sana'a ko su samu wadatar zuci, ya fi musu, ya fi musu. Saboda wasu ba talauci ba ne, ba wai abin da za su cin ne, a'a, an saba ne, dole sai an tatsa daga jikin mutane. To da haka dole sai an riƙe su. Shi yasa kullum a cikin biki ake, ina faɗa, kullum a cikin biki ake, saboda bikin nan hanyar karɓar haraji ce. Yanzu nan an gama maulidin kaza, za a shiga na kaza. An yi gidauniyar maulidin kaza, ta kaza, ta kaza ma ba a gama lissafa ba, ta kaza za ta biyo baya. Wannan shine matsalar. Allah ya sa mu gane. Da haka Ubangiji subhanahu wataala dai ya ce a kiran sallah, kuma kiran sallar nan bai zo a cikin Qur'ani ba, kuma Allah ba zai ce a yi abu bai koyar da yadda za a yi shi ba ya shiru. Da haka Allah ya koyar da kiran sallah, amma a sunnance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bayani, kamar yadda Allah ya dora masa nauyin yayi bayani. Yana daga cikin hikimar Allah na kin faɗar wasu abubuwan a Qur'ani dan ya takaita mana yawan Qur'ani. Dan inda komai a cikin Qur'ani ake faɗarsa, to da yawan Qur'ani sai ya fi izu 1000, ba wai izu 60 ba, 1000. To kuma in Qur'ani ya wuce izu 60, nawa ne za su iya haddace shi? A yanzu ma yana 60 ɗin, nawa ne suka iya haddace shi? Wannan shine hikimar Allah, ya ce na sauƙaƙa muku Qur'ani don ku karanta, na sauƙaƙa muku Qur'ani don ku haddace. To a ma'anar sauƙaƙawar, wasu abubuwan ba sai mun faɗe su a ciki ba, sai mu bari sunna ta yi bayani. Kuma yana daga cikin abin da ke nuna isa da girma, shi babba, walillahi al-mathalul a'la, ba kowace magana yake yi ba. Akwai maganar da sai dai ka bari yara su yi, amma babba ya girme ta. To Allah ku shi yafi kowa girma, kana tsammanin komai sai faɗa? A'a, ai mulkin bai yi aiki ba kenan, ai isar ba ta yi aiki ba kenan. Da haka wani abin sai Allah ya bar mu da annabawa su gaya mana, wani abin sai Allah ya bar annabawa sahabban su sa gaya mana, wani abin sai a bari malamai yan baya sa zo su isar mana, haka haka. Ina fata an gane. To da haka wannan yana daga cikin hikima ta Allah subhanahu wataala wajen taƙaice zance a cikin Alkur'ani, dan a sauƙaƙa mana shi ta fuskar karantawa da kuma haddacewa, sannan kuma dan isa ta bayyana ta Ubangiji subhanahu wataala wajen ba komai shi sai ya faɗa ba, domin yana da wakilan da ya wakilta, wasu abubuwan sai su faɗa a madadinsa subhanahu wataala. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce ai kiran sallah. Da haka mala yake cewa ranar Juma'a tana da falala baya halatta maka kai abin da kaga dama, sai abin da shari'a ta ce kai. Fa huduru salatil juma'ati fardun, dan haka halartar sallar Juma'a fardu ainin, farilla ce ta ainihi, ma'ana wajibi ne akan kowane musulmi namiji baligi mai hankali, ɗa ba bawa ba, sai dai in akwai wasu uzurrurruka. In akwai uzuri, to wannan wani abu ne daban. Uzurin rashin lafiya yana iya hana halartar Juma'a. Uzurin jiya, kana da mara lafiya, ba kai ne mara lafiya ba, amma ba mai jinyarsa sai kai, an sauke maka Juma'a, sai ka zauna ka kula da wanda kake jiya. Uzurin ruwan sama, sau da dama za a yi sallar Juma'a, in an barke da ruwan sama sai annabi ya ce da ladan, ka ce da su ku yi sallah a gidajenku, sallu fi rihalikum. To haka nan sau da dama uzurin har bashi, Ana bin ka bashi 100% har ga Allah baka da kuɗin biya. Shi kuma mai bin bashin irin abin nan ɗin nan ne, danko ne, mai bibiya ne, kalanta koki ne, mai ganin man dutse. Zaka ya zo ya tsaya a ƙofar masallaci, tunda ya neme ka, ya yi sammakon a gidanka, zakara ya baka sa'a ka tsallaka ta baya. Yanzu sai ya zo ƙofar juma'a ya ce ai ya san wani ustazi ne, ba zai fashin juma'a ba. To kai kuma wawa ne sai ka kawo kanka, da ka kawo kanka kuma ya ram da kai. To a nan shari'a musulunci ta ce kar ka zo juma'ar, ka doji, amma ka tafi ka nemo masa kuɗinsa ka zo ka bashi. Domin wani idan ya kama ka yana bin ka bashi, to sai ya tozarta ka, ya ci mutuncinka. Burinsa ma ba shine kuɗin ba, burinsa ya wulaƙanta ka. To shi fa ɗan adam yana da karamci, yana da martaba a wajen Allah. Allah bai da wulaƙanta shi ba. Shi yasa Allah a nan ya haƙura da nasa haƙƙin dan ya tsare mutuncinka, dan ya nuna maka mutuncin ɗan adam ba ƙaramin abu ba ne. Kaga dai juma'a haƙƙin Allah ce, amma ya yadda ya ƙyale ka dan kada ka zo garin sallar juma'a wani ya ci mutuncinka, wani ya tozarta ka. An gane ko? Kamar yadda malamai suka yi bayani. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce in an ji kira a taho. Da haka malai ya ce farilla ce ta ainihi liman wajabat alaihi aljum'atu, ga wanda juma'ar ta wajaba a kansa, bi qaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce fas'au ila dhikrillah, ku taho izuwa ga ambatan Allah. To kalmar fas'au asali daga as-sa'yu ne. As-sa'yu asalinsa shine tafiya da gaggawa. Shi yasa ake cewa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, saboda a cikin kai kawo tsakanin Safa da Marwa akwai wanda a wajen da a guje ma ake fita, sai kai sassarfa. Kuma dutse ne a al'ada in an zo hawa dutse ba da sanda ake hawa dutse ba, da ya ake hawa dutse? Da sauri. To shi yasa aka kira shi da suna sa'ayi baina Safa wal Marwa. To amma a nan malamai suka ce ba gudu gudu ake nufi ko sauri sauri ba, domin ita kalmar sa'ayin duk da ma'anarta ta asali shine sauri, amma a nan ma'anarta ku tafi a tsanake. Shi ma ta ina muka san wannan? Shine ta hanyar sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ataytumus sala fa'atuha wa alaikumus sakinatu wal waqar. A wata ruwayar la ta'tuha wa antum tas'auna fa'atuha bis sakina. Kar ku zo wa sallah kuna gudu gudu, kuna sauri sauri, ku zo mata cikin natsuwa. Ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Abinda kuka samu ku sallata, abin da ya tsere muku kuma sai ku cika. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce kalmar fas'au a nan bi ma'ana famudu, ku taho, ku taho. An gane ko? To sannan kalmar zikirullahi a cikin wannan aya ana nufin sallar juma'a, domin yana daga cikin ma'anonin kalmar zikiri sallah, sawa'an ta yau da gobe ko kuma ta juma'a. Wa aqimis salata li dhikri inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha, har izuwa ƙarshe. An gane ko? Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Da haka sallah tana zuwa da ma'anar zikiri. Sallar azhar ce zikiri ce, la'asar ce zikiri, magriba, isha duk zikiri ne, saboda a cikin su akwai zikiri. Balma babu wani abu da ya fi ɗauke ma'anonin zikiri baki ɗaya ya zama shakundum kamar sallah. Domin in ka ce faɗar subhanallahi zikiri ne, to akwai a sallah. In ka ce faɗar alhamdulillahi zikiri ne, akwai a sallah. In ka ce faɗar la ilaha illallah zikiri ne, akwai a sallah. In ka ce talatin annabi zikiri ne, akwai a sallah. In ka ce istighfari zikiri ne, akwai a sallah. In ka ce ruku'u zikiri ne, akwai a sallah. Sujada zikiri ce, akwai a sallah. Karatun qur'ani zikiri ne, akwai a sallah. Da haka babu abin da ya tattaro dukkan ma'anonin zikiri ya danke waje ɗaya kamar me? Kamar sallah. To musamman kuma sallar juma'a, Allah ya kira ta a nan da sunan zikiri. Kaga ya fara da izanu diya lis-salati min yawmil juma'ati. A madadin ya ce fas'au ila salati ko fas'au ila salatil juma'ati, sai ya canja sai ya ce fas'au ila zikirillah, dan ya nuna maka zikirullahi din shine dai salatul juma'a wanda aka ce izanu diya lis-salati min yawmil juma'a. Da daka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku tafi zuwa ga ambatan Allah, shine sallah. Malai ce ai salatul juma'a. Wadharul bai'a, ku bar cinikayya, ku bar siye da siyarwa. Ai utruku aqadahu shamila li kulli amalin ghairi amali salati, ku bar dukkan wata hada-hada wacce ta ƙunshi siye ko siyarwa wacce ta saba da aikin sallah. Domin a sallah ba a ciniki, a sallah ba a siye, ba a siyarwa. To yanzu dukkan wata hada-hada ta siye da siyarwa a batta a taho sallah.
To abin da wannan aya za ta nuna mana, na farko, musulunci bai zo da hutu ranar Juma'a ba. Domin an ce a bar siye da siyarwa, ya nuna asali kana kasuwar kama aka yi kiran sallar zaka taho. Kamar yadda kuma a gaba za mu ji, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. In kuma an gama sallar, ku koma kasuwar ku. Da haka musulunci bai zo da wata ranar hutu ba. Amma cewa musulunci bai zo da ranar hutu ba, ba a fa hana ka ka huta in ka gaji ba. Amma ka ɗauki hutun a matsayin addini, to wannan ma wani abu ne sabo, babu shi addini. Manzo Allah yayi aiki dukkanin ranakun mako. Duk lokacin kuma da ya gaji yana iya hutawa. Amma ka ware ranar Juma'a ka ce ranar hutu ce saboda Kiristoci sun ware Asabar, Yahudu sun ware Asabar, Kiristoci sun ware Lahadi, to ina kai ka samu wannan? Duk abin da Yahudawa suka yi sai kayi, duk abin da Nasara suka yi sai kayi, ina ruwanka da su? Allah ma ce ka saba musu kullum. Wannan rudin ƙwaƙwalwa ya jawo su suke maulidi. A ai tun da Kiristoci su ne wa Annabi Isa Kirsimeti, waye kai, waye cancanta a tuna da ranar wannan? Shine hujjar kawai. To ai Kiristoci suna shan giya, sai ka sha. Suna cin alade, kai ma sai ka ci. Ko ba haka ba? In dai kwaikwayo ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ayoyin Qur'ani ba sau ɗaya ba sau biyu sun ce mu saba musu, mu saba musu. Wala takunu kalladina tafarraqu واختلفوا wala takunu minal mushrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce khalaful yahuda wan nasara, ku saba wa Yahudi da Nasara, cikin hadisai da yawa. To da ka dai kada ka gina addinin ka akan cewa wane yayi ni ma sai na kwaikwaya. A'a, Allah ya ce ayi, Annabi ya ce ayi, ga aya, ga hadisi, ga maganganun sahabbai, ga maganganun magabata na ƙwarai, shikenan ya ishe ka. Duk yawan mutanen da suke abu, in dai ba Allah ne da Annabi suka ce ayi ba, maganar banza sunan abin. Garin banza ne a farau-faran wofi. Kada yawan mutane ya taɓa tsorata ka. Ubangiji ta yi wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah wa aktharuhum lil haqqi karihun. Mafi yawan su ba sa son gaskiya. Kullum ba a gwada gaskiya da yawa mabiya. Ita gaskiya tunda Allah ya yi ta har ya nade ƙasa, masu ita kaɗan ne. Ƙarya masu ita su ne suke da yawa tun farkon tarihin duniya. To kar ka damu da cewa ai suna da yawa, wallahi aikin banza ne. Duk wannan yawan zai ƙare a banza a iska. ‘Yan kaɗan ɗin nan da kake ganin ba su da yawa, su Allah yake so, su yake tare da su, kuma su zai taimaka duk inda aka je aka dawo. To ya zami? Ai mun tashi mun gani iyaye da kakanni, ya za mu saba? Allah ya gaya mana wannan hujjar kafiran farko ne. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana. Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qala mutrafuhum inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. To da ka cewa an gada iyaye da kakanni baya zama hujja a addini. Cewa suna da yawa baya zama hujja a addini. Me yake zama hujja a addini? Qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi Ibrahim ya saba wa iyayensa, abin da ya zo ya tarar ba shi iyayensa suke, abin da ya zo da shi ba shi iyayensa suke yi ba. Shi yasa ya ce da babansa, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi inni bara'un mimma ta'buduna min dunillahi illa alladhi fatarani. Annabi Ibrahim shi kadai ne duk duniya ta saba masa, amma bai damu shi kadai ba ne, su kuma suna da yawa. A ƙarshe waye nasara? Shi. Sai Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan. Ibrahim kai kadai gayya ne. Shi kadai ya ja aka ja, amma da ke gaskiya tana hannunsa dole aka sakan masa. Da ka kasance tare da gaskiya, kada ka ruɗu da yawan mabiya, ko ka ruɗu da yawan mutane, ko ka ruɗu da cewa ai an tadda iyaye da kakanni suna yi. Allah subhanahu wataala ya ce awalau kana abahum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Baka san su iyayenka za su zamo suna da uzuri a wajen Allah ba, su lokacin ba a karantar da su ba, su wa'azin bai zo musu ba, ko kuma an gaya musu su sun yi biris. To shikenan yanzu sai su je su shiga wuta, kai ka bi su, ai ka zama mahaukaci. In su suna da uzuri a wajen Allah, ta yi kai yanzu baka da uzuri. Kai yanzu an karantar da kai, ka gani a Facebook, ka gani a TikTok, ka gani a Telegram, ka gani, ka gani, ka gani. Babanka yayi chatting ne? Kakanka ya san internet ne? To shi sai ta yana da uzuri a wajen Allah, shi bai gani ba, shi bai sani ba. Amma kai malamai daga Kano sun gaya ma, daga Bauchi sun nanata, daga Gombe sun faɗa, an yi da Fulatanci, an yi da Barbanci, an yi da Yarbanci.
An yi da Fulfulde. Duk yaren da kake iya ji an yi, an yi da Turanci. To yanzu gaskiya sai ta zama tare da bambancin mutane duk su haɗa baki akan ƙarya? Ya kamata kai wa kanka da kanka nasiha, kai wa kanka da kanka faɗa, ka gane Allah ne yake son ka da alkhairi. Inda Allah baya son ka da alkhairi, sai ya ɗauke ka can ya jefa ka wani bayan dutse, ya zama tsirara ma kake rayuwa, ko wando baka san ka sa ba. Amma ya maka gata ya kawo ka binni, kuma baka san wannan gatan ba. Ya maka gata ya kawo ka inda har zaka iya siyan wayar hannu, har ka sa data, har ka hau internet, har ka gaggani, duk baka san wannan gata ake maka ba. Duk baka san wannan wa'azi ne ake ma ba. Wai kai jira kake sai mala'ika ya zo ya fusgi hannunka ya ce, "Wane, kai tawo mu tafi"? To baka isa ba, ba za a yi maka haka ba. Dan uwanka ne mutum zai gaya maka, in ka ji ruwanka, in ka ki ji ruwanka. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Allah ya riga ya gama aikinsa. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce, wa zarul bai, ku daina siye da siyarwa. Zalikum khairul lakum, yin hakan shi ya fiye muku alkhairi. Ma'ana yin aikin lahira sama da yin aikin duniya, ko fifita aikin lahira a lokacin da ya ci karo da na duniya, shi ya fi ma. An kira sallah kuma wani kwastoma ya zo zai maka ciniki, to ka sani duk ribar da zaka samu zuwa sallar nan ya fi wannan ribar. Ina fata an gane. Kar ka yadda wani ruɗin ƙwaƙwalwa, ai lokacin sallah yana da yawa, ma shiga a ta biyu. To tun daga nan shedan ya fara sassabe maka imaninka. Kar ka ɗauka cewa to ai in ka tafi zai tafi wani waje, kai ka kawo shi yanzu? Sarƙa ka sa ka jawo shi, waye turo maka shi? Allah gwada ka yake so yayi. Yaga zaka fifita addinin ko kuɗin zaka fifita. To ka sani addinin shine mai wanzuwa, kuɗin da baka da su kuma gobe ma zaka iya rasa su, amma waccan addinin shine gatanka, ko ba daɗe ko ba jima. Kuma ta yi sanadiyar addinin Allah ya baka kuɗin. In baka yi addinin ya riƙe maka kuɗin ba, ka saki addinin, shi ma sai ya ƙyale ka da kuɗin. Sai ka zo ka tararratse ka lalace, kuma ka rubuta ka ajiye, duk sauƙinka, duk arhaka, wata ran kwastoma sai sun guje ka. Ka ɗauka da suka baro wajen wani sauƙi ka fi shi, ƙaddararsa ce ta ƙare. Abin da aka ɗiba masa ne na kasuwar da walwalar ya cinye kayansa. Yanzu rumfar da kake da ita a kasuwa, ka rufe ido kai tunani shekara 200 baya a ina take? Ba ƙasar wajen ne? Akwai kasuwar babu? Akwai. To da mallakin waye? Ta wani ce. Gajiyaye da ita ba gajiyaye ba, ƙaddarar da aka rubuta masa ya gama ci. Ko dai ya mutu ya bar wajen, ‘ya'yansa suka gada, ƙarshe dai ƙaddarar ta fita daga hannunsu, dole ta koma hannun wani. Haka Allah yake ara ƙasa, yau ya ara wancan, gobe ya ara wancan, jibi ya ƙwace daga hannun wancan ya maiwa wancan. Haka Allah yake kewaye al'amuransa. Da haka in kana da wayo, duk lokacin da Allah ya baka dama, tsaya ka yi abin da ya dace. Dabarar ka ba ita za ta riƙe maka damar ka ba. Ka rubuta ka ajiye, dama kewayawa take, za ta fita daga hannunka ko ba daɗe ko ba jima. Wanda yake cin ribar dama shine wanda ya tsaya ya aikin alheri da ita. To ko ya tafi baya kuka, baya kuka, saboda duk lokacin da ya tuno ai kwa da mun yi kaza, sai ya tuna ai mun yi alheri kaza, mun yi alheri kaza, mun yi alheri kaza. Allah ya aje masa ladan a lahira kuma ya wanzar masa da mutunci da ƙauna a cikin zukatan bayan Allah. To wannan shine ka'idar rayuwa. Da haka Allah ya ce zalikum, yin hakan gare ku, khairul lakum, shi yafi muku alkhairi, in kuntum ta'lamuna, inda a ce kun sani. Ai in kuntum ta'lamuna annahu khairun faf'aluhu. To in ku kun san alheri ne, dan me kuke nauyin jiki wajen ku aiwatar? Ku sauri ku aiwatar mana. Bambancin mahaukaci da mai hankali, bambancin mutum da dabba. Ka san abu kaza alheri ne, kai sai ka yi shi, amma mahaukaci ya san alherin ne ba zai ba. Ka san abu kaza sharri ne, sai ka guje masa, amma dabba ta san sharri ne, ba za ta guje masa ba. Yanzu akuya tana ji tana gani mota ta taho a 100 sai ta haura titi. Kai za ka haura? Me bambanci kenan da kai da ita? Kai ka san cutuwa za ka yi sai baka je ba, ita kuma ta san cutuwa za ta yi sai ta tafi, saboda ba ta da me hankali. Akuya ta san abu kaza in ta ci mutuwa za ta yi, amma tana kai bakinta ana riƙe ta. Kai kuwa fa ba za ka kai kanka ba, saboda kai kana da hankali. Wannan shi ne abin da yake bambanta mutum da dabba. Duk lokacin da kaga mutum yana aiki irin na dabba, wal iyazu billah, to sai kai masa kuka, sai kai masa kuka. Dan adam ya sha kwata, sai ai masa kuka, ko ba haka ba? Dan adam ya san zai abu kaza hadari ne, bala'i ne, zai jefa kansa a cikin hadari, ya je ya shiga, sai kai masa kuka.
Saboda babu hankali, hankali ya bar jikinsa. Ita akuya in ta yi wannan haka Allah ya yi ta, ba za ta yi wani abu sama da wannan ba. Ita daidanta kenan. Amma kai in kai wannan to ba daidai kai ba, yanzu ka juya ka yi alkafura, saman ka ta koma ƙasa, ƙasan ka ya koma sama. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ce afaman yamshi mukibban ala wajhihi, mutum yanzu ya koma yana ci da ka, yana tafiya akan fuskarsa ba akan idansa ba, ba akan kafafuwansa ba. To da haka Allah subhanahu wataala ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai ce me? Fa idza qudiyatis sala, idan aka yi da sallah. Kalmar qudiyat daga qada, to kalmar qada a larabci tana zuwa da ma'anar atamma, an cika. Fa idza qadaytum manasikakum ay atmamtum manasikakum, domin a wata ayar sai Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Saboda idan kana karatun fiqhu zaka ga malaman fiqhu suna amfani da kalmar qada'i su ce ramuwa, ramuwa, ramuwa. A'a, ba koyaushe ne qada yake zuwa da ma'anar ramuwa ba. Qada tana zuwa da ma'anar yin abu a yadda yake, ba wai ya wuce a maimaita shi ko a dawo da shi ba. Fa idza qudiyatis salatu, in aka yi sallah yadda take aka ida ta, an gane ko? Fantashiru fil ardi, ku watsu a ban ƙasa. Ma'ana ku watsu a ban ƙasa wajen neman arziki. Malai ce amru ibahatin, wannan umarni ne na halacci ba na tirsashi ba. An gane ko? Daidai da famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhin nushur. Amru ibaha ma'ana duk inda dan adam yake so ya je a duniya Allah ya halatta masa. Ubangiji yayi maka izini. Inna ardi wasi'a fa iyaya farhabu. Ƙasata tana da yalwa, kawai ni za ku ji tsoro, ku yi tafiyar ku. To amma cewa Allah ya halatta maka ka je ko ina banda gidana. In za ka shiga gidana sai da izini. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu. Kar ka shiga wa mutum gida banda izini ka ce Allah ya ce inna ardi wasi'a fantashiru fil ardi. A baka fahimci saƙon ba. Kar ka zo zaka tsallaka bodan Najeriya ka shiga Nijar ka ce ai inna ardi wasi'a ai fantashiru fil ardi. Kwastan sai su baka mamaki, sai ka gane kuranka. Allah ƙasa gaba ɗaya tasa ce, amma ya a'ara mulki. Gidan wane nasa ne, amma asalin ƙasar ta waye? Ta Allah. Waye bashi? Allah aro. Lokacin da ya bashi aro yanzu sunan nasa ne, shi yake da haƙƙin kula da wajen. Allah ya ce kar a shiga sai da izininsa. In ya ce a shiga a shiga, in ya ce kar a shiga kar a shiga. Wa idza qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. In mai gida ya ce kar ka shigo mun tafi, ka tafi. Allah ya ce wannan shine zaman lafiya. Da haka ake fahimtar Qur'ani. Kada wani ya ɗauki kalma ya mata fassarar karan tsaye, fassarar gaba gadi, ko ba haka ba? Zaru zuga mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. A'a, fassara ta ilimi. Qur'ani shi yake fassara kansa da kansa. Wa aula ma fussira bihi alqur'anu alqur'an. Malamai suka ce abin da yafi komai fassara Qur'ani shine Qur'anin shi da kansa. Waccan aya ita za ta nuna maka me waccan take nufi, waccan ita za ta nuna maka me waccan take nufi. To kaga dole ne wanda zai fassara Qur'ani akalla ya sauka zuku, saukan laushi, ya zama ko ina ka buɗe kana karanta daidai. Mafi karanci kenan. Ba a ce dole sai ka rinka kawo ayoyin da ka ba, in ba za ka iya ba rubuto su a takarda, amma dai kowace ka zo ka tara hankalinka ka karanta ta daidai. Kar da adkhilu ka ce udkhulu, sai a rasa wane ne fa'il wane ne maf'ulin. Wa qatala Dawudu Jaluta, ɗaya ya kashe ɗaya. Yace lallai dai a nan an yi kisa amma ba mu san waye kisan ba. A Qur'ani ya fi ƙarfin haka. Qur'ani shi yasa malamanmu Allah ya ji kansu da rahama, wanda muke alfahari da su kullun da kasantuwar mu ɗaliban su, suke gaya mana matuƙar kana wanda yafi kowa sukuwa a cikin tafsirin Alqur'ani, wanda a ilimin addinin musulunci da fagagensa da ɓangarorinsa ba ilimin da ya kai na Qur'ani, babu shi. Babu ilimin da ya kai na fassara Alqur'ani, babu shi, babu shi. To kuma wanda ya fi kowa sukuwa da zamiya da dajiya cikin ilimin Alƙur'ani shine wanda ya haddace Ƙur'ani. Da haka matuƙar kana so ka zama mai fassara Alƙur'ani fassara ta daidai, to ƙalubalenka na farko shine kai ƙoƙari kai me ka haddace Ƙur'ani, dan ka samu guzuri mai yawa na yadda za ka rinka fahimtar ayoyin.
Ka ɗauko waccan ka haɗa da waccan ka tashi bayani, ka ɗauko waccan ka haɗa da waccan ka fito da abin a fili a fahimta. To shi yasa zaka ga gwargwadon yadda malami yake da nasibi rabo cikin hadda Qur'ani da itikaninsa, to gwargwadon yadda ko tafsirin yake sai ka fi fahimta. Domin ana fassara maka Qur'ani da Qur'ani, kamar Allah ne yake bayanin kansa da kansa, kayansa da kansa. Domin an ce aya kaza tana nufin kaza, ma'ana Allah da ya ce a can to kuma ya bayyana a can. Allah da ya faɗi kaza to kuma ya fito da shi a can, abin da yake nufi a fili. Amma ka zo kana inda inda ko bakin baya ja, wato ya fasara za ta yi? Ba yadda za a yi, kana ja yana janka. Ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba. Tun daga nan inda wanda yake gaban ka ɗalibi ne, ya san bai kamata ya zauna a gaban ka ba, ba ahalin abin ba ne, ba ahalin abin ba ne ba kwata kwata. Allah ya sa mu dace. Da haka dai Allah ya ce fantashiru fil ardi, ku watsu a ban ƙasa, wabtagu min fadlillah, kuma ku nema daga falalar Allah. Mali ce ai utlubur rizqa, ana nufin ku nema arziki. Kamar yadda Allah ya ce wala juna alaikum fa idza qadaytum manasikakum, can dai sai ce
fa aqimus sala,
sai ce an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Mana bayan an gama aikin haji nan ma Allah ya ce ai kasuwanci. Da haka ba laifi ba ne in alhaji ya je bayan gama aikin haji kuma ya ci ko jakarsa da kaya, amma ya biya kwastan kuɗin su, ya biya kuɗin lodi. Kare ce ai aya ce ta ce mu ci ko mu yi kasuwanci, dan me za ku hana mu? To a kar ka tafi, in a kar ka tafi sai ka ɗauko kayanka a bayanka, amma a jirgi ka tafi, jirgi kuma mallakan mutane ce, kuma sun siya ne dan kasuwanci, sai ka biya su haƙƙin su. To wannan dai da ire-iren su yana nuna maka ita lahira ba ta hana a nemi duniya, kuma duniya ba ta hana a nemi lahira. Da aka gama aikin hajji Allah ya ce ai kasuwanci, an gama sallah nan ma ya ce a tafi ai kasuwanci. Ba ka fakewa da cewa kai malamin addini ne ka ki sana'a, wannan zai jawo maka wulakanci da kaskanci, zai ja baka isa ba, kana ganin gaskiyar ba za ta faɗu ba. An gane ko? Saboda jira kake sai an baka, jira kake yi a san maka, jira kake kaza. Kuma wanne nassi ne ya ce dan kai malami ne ba za ka nemi sana'a ba? Ka kai annaba ilimi? Duk ƴan kasuwa ne. Wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Annabawa duk suna kasuwanci da dukkan dangogin sana'o'i. Manzo Allah ya ce annabi Zakariya najjar, kafinta ne. Annabi Idris khayyat, tela ne. Annabi Dawud haddad, makerin babbaku ne. Ma min nabiyyin illa kana yar al-ghanam, ba kuma wani annabi face sai da ya kiwon dabbobi. Sana'a ce, sana'a ta fusata. Da haka yana daga cikin mugun orientation da muka samu a ƙasar Hausa, wanda har yanzu yana tasiri a kanmu, shine malami ba zai nemi duniya ba, malami ba zai sa baki akan sha'anin duniya ba. Yanzu ko kasuwa za ka shiga an rinka akarmakalla akarmakalla, kuma tuntuni muka gane galibi in ka je kasuwa ana akarmakalla cutar ka za a yi. Kawai ka ci kai ba wani akarmakalla, mu yi ciniki kawai. Annabawa suna ta yi ana taya musu, suna sallamawa ana sallama musu, in ba su yadda ba suna daina su canja waje su yi ciniki. Amma kawai ka zo ka fake da akarmakalla, abin da ake sayarwa ₦10 ka jibge ni ka je ka siyo min shi a ₦20. Ai su malamai ne ba sa ta yi, ka san ai su wannan ina aka ce malami kai ya ta yi. In nemi kuɗi na, in yi sana'ata, in sa rigata mai kyau, in hau motata mai kyau, in gina gidana mai kyau, kuma ka zage ni, kuma ka ce in ƙyale ka. Amma na ƙyale ka, Allah ba zai ƙyale ka ba. Wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Allah ba zai ƙyale ka ba. Ya kamata lokacin da zaka zage ni ka ce wane ya bani kuɗi ko zai bani, samu tabbas ya bani. Kuma in ya bani, ni na roƙe shi? Ina ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an baka kakka karɓa? Abin da ya ce kakka roƙa. Umar dan Khattabi Annabi yana bashi abu sai ce a'a ya ma'aikin Allah ba wani, sai Annabi ya ce da shi kar ka sake haka. Idan ba roƙa kai ba ɗaukowa aka yi aka baka, ka karɓa. Amma kar ka zama ɗan Allah ya baku mu samu ka kashe zuciyarka. Wannan yana daga cikin bambancin malaman sunna da waɗanda ba mu ba, mafi yawancinmu. Mafi yawancinmu, mu ɗaliban da malamanmu, galibi muna da sana'o'inmu. Mun yi karatu yadda kowa ya karatu. Mun yi digiri na ɗaya, na biyu, har na uku. Yadda ka je aka biya maka kuɗin makaranta haka aka biya mana. To me ya hujjarka na kai za ka yi aiki mu ba za mu ba? Kawai saboda laifinmu saboda mun karantar da addini?
Ai da sake. Kai mai ido ɗaya ka san kai sana'a, mu masu ido biyu ba za mu yi ba? Ko saboda kawai mun fara wa'azi yanzu indigene ɗin Najeriya an yi mana season, mu yanzu ba 'yan Najeriya ba ne saboda mu yanzu malaman addini ne. Haba, haba. Kai wa kanka adalci, ba wai kai mana ba. Mu shiriri taka ba za ta sa fa mu fasa ba. Ai wannan ka'ida ce, ai ba a yi tuwo don miyan bayan ludayi ba. Ai ba mu fara wa'azi don me zagi kar ya zagi ba, ba mu fara wa'azi don me yabo ya yabo ba. Ai kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Hutar da kanmu muka yi, muka ce maka kan kai zagin mun yafe maka, ba shi kenan ba, mun hutar da kai. Ya rage ka ɗau carbi, in mai 1000 za ka ɗauka, in mai miliyan irga, wannan ya rage maka. Saboda lokaci dole zan haƙura in tsaya a nan, sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abin kuma da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.